Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma mabiyana, ina muku fata alheri, barka ku da kasancewa tare da mu. Yau bidiyo ne zan yi dangance da na ga wani bidiyo da na ga wani da ya yi, ba za a ambaci sunan shi ba, amma zan buga muku bidiyon ku ji shi insha Allah. Zan sa muku murya ta bidiyon ku ji ta a cikin wannan bidiyo na uwa insha Allah. Wasu 'yan Nijar suna kira, suna tara jijiyojin wuya, su dai su ga an kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Su duk wanda in dai an ka ce mutumin ganin yana da daraja, yana da mutunci, suna neman su ga sun an zubar da mutuncin shi ko kuma an kama shi an rihe shi, kamar yadda suke ikirari, inda suke cewa suna da ƙungiya, suna kira ga ministan tsaron ƙasa, cewa da ministan tsaron ƙasa na wannan wanga soji da yake mulki yanzu, da cewa Salou Mody ya kamata a yi kaza, a yi hori, a yi baki, a kama wane, a yi menene, a yi menene. Dama can da muka ga aka hito lokacin aka juyin mulki, ana ta kuwace-kuwace, ana ta sauran wasu ababai, wasu 'yan siyasa sun aza wannan kudeta da an kai an yi ta na saboda su. To sai suka ga akasin haka, sai suka tashi kuma yanzu suna tada ƙayan bai, suna neman wata tada hitina a ƙasar Nijar. Yau matsayin ka na ɗan Nijar, idan ba kira na za ka yi ga alheri ga ɗan ƙasarka ba, to ya kamata ka kan bakin kai shiru. Wani tada jijiyojin wuya da wani ɓace-ɓace da ake yi ko kuma wani cin mutunci da yin sharing ga 'yan uwa, ga 'yan Nijar, ba shi ne ba a gabanmu. Abinda a gabanmu yau, mu ja hankalin matasan nan da muke tare da su, mu nuna musu ga irin hanyoyin da ya kamata su bi don saboda mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Amma sai muka ga akasin haka, su waɗannan da suke cewa su suna yi saboda Nijar, sai mun ga duk cikin bidiyon da suke yi suna ɗebe wani ɓangare, wani ɓangare suke ɗebewa, sai su ɓata wani ɓangare, su yaba nasu ɓangare. Ok, kuma in ka tashi yin abin da in kana son a yaba ka, duk inda ka ga laifi yake, ka zaƙulo laifin nan ka kama mutane shi. Wasu suna yi ne saboda ɓangaren siyasa ko kuma suna yi saboda ɓangaren kansu. Yau juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar, kowa ya yi tsammani ko kuma kowa yake tsammani, musamman wata jam'iyya da ke zawarci a yanzu. Akwai wata jam'iyya da take zawarci da ba ambaci sunanta saboda ba lokacin siyasa ba ne. Da haka ba za a ambaci sunanta, amma ku masu hankali, duk mai hankali ya san inda nan nufa. To insha Allah muna nan akan bakanmu, muna nan kuma ba za mu ja da baya ba. Insha Allah, sai inda mun ga abin da ya ture ma, me ake ci mashi, ba an ca ban haɗi dai abin da nake nufi saboda ɗan uwa ne kuma. Insha Allah duka ɗan Nijar ba na ci mutuncin ko ɗai, ba zan ci mutuncin wani ɗan Nijar ba, amma zan hito in faɗi gaskiya tsagwaranta. Shi dai wannan bidiyon, ku biyo ni cikin wannan bidiyo, insha Allah zan saka muku shi, amma ba zan bayyana muku fuskar wanda ya bidiyon ba saboda tsaro, ba dan tsoro ba. Insha Allah ku biyo ni cikin wannan bidiyo, ku saurara da kyawu, kuma sai ku yi ma kanku hukunci daidai da abin da za ku ji cikin wannan bidiyo zan saka muku insha Allah. Lallai wannan bidiyo daidai in Allah ya yarda samu. Abin da za ku yi muna shine ku yi share wannan bidiyo kuma ku yi like insha Allah, saboda bidiyo ya kai ga 'yan uwa, sako ya kai inda muke son ya kai. Ba ma goyon bayan kabilanci. Duk wanda yake yi don saboda kabilanci, to ku tabbatar da 'yan Nijar ba mai kishin Nijar ba ne. Duk wanda ke yi shi na kaga yana kawo kabilanci, to ba mai kishin Nijar ba ne. Mu duk abin da za mu, ba za mu san kabilanci ba. Mun san da cewa ɗan Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ɗan Nijar uwa ɗaya uba muke nan. Bai kamata yau mu ware wani ɓangare na ɗan Nijar mu ce wanga shine cikakken ɗan Nijar, ok, kuma ba haka nan ne ba. To ku kasa kunne ku saurari wannan bidiyon zan saka muku insha Allah.
Ka hi mu sanin su wane ne, kuma kai ka hi mu sanin abin da suke nan suna shiryawa ma ƙasar Nijar. Ka Hi mu sanin abin da waɗannan mutane suke na suna shiryawa ƙasar Nijar. Ka san soji, ka san dalilin da yasa yau sojojin wasu ƙasashe irin su Chad yau ana gaisu da duniya, kai ka san dalili. Kuma mu za mu zo mu al'umma ma da wannan dalili dalla dalla, abin da ke ƙara mu koyi soja kuzari wajen yaƙi. Kai ka sani Salifou Mody, haba haba Salifou Mody, ka dibi al'ummar Nijar, ka dibi girman Allah, kar ka raida ka biye waɗannan mutane ashe a kaɗa Nijar cikin halaka. Kar ka raida, kar ka raida, ka san su wane ne su Tani. Duka ƙumbiya ƙumbiyar da ake yi ka sani. Duka mutanen ga da suka zo yau suka da sunan sun yi jin mulki, ka san dalilin barin su a wuraren su. Yau sai ka ga wani abu in za a sauya, in za a sauke mutum sai a yi wata ɗan kwaskwari ma na an hidda shi daga wani kaza. Ai har yanzu dai muna nan cikin system ɗin ga na mulkin tarayya. Kuma ku kun sani mu ba mu ƙi wani ɗan tarayya ko guda. Yadda ake gudanar da mulkin ne ba ma so, saboda mun ga wani salo ne wanda bai gina ƙasar mu ta Nijar. Amma a baya-bayan nan kun ga hanya wadda shi Bazoum ya ɗauko, wadda ba ta gyara waɗansu ne, ba ta gyara waɗansu ne, ba su raida ba ne, su ba ta gyara su ne, saboda sun ga ba hanya ba ce wadda za su ci gaba da yin zaluncin da suka saba. Suka zo suka yi wata ƙullalla, suka to suka maimaita wani abu. Ka sani Salifou Mody, ka sani. Ba zan tsawaita ba, duk da za mu kawo bayanai dalla-dalla in Allah ya yarda. Amma kiran da muke yi da Salifou Mody, ka dibi girman Allah, ka dibi mutuncinka, ka dibi mutuncin ƙasar Nijar. Waɗannan mutanen kar ka bi su, su je su ƙulla ma Nijar sheri su kaɗa ta lalan wuri.